Ok, to ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga ga MEXC Exchanger da nake faɗa, sannan tana da coin kala-kala a cikinta. To yanzu kawai za mu je mu buɗe ta, tunda ni dama na yi rijista a tattare da ita. Kamar yadda kuke gani, Bitcoin yanzu yana $64,000. So babban abin da za mu kula shine za ku ga coin kala-kala da ta saka nan, waɗanda wasu ma ba a kai su manya-manyan exchanges ba, waɗanda su ne masu amfanin daɗin siya a holding. Wannan exchanger tana da matuƙar abubuwa sosai. Muna home ne yanzu. Nan ga market idan muna so mu shiga. Bayan mun shiga market, misali akwai trade in za mu shiga trade. Bayan nan akwai futures, tana da futures, sannan akwai asset. To wannan a nan wajen asset ɗin da kuke gani, kamar yadda kuke gani, dama na yi depositing a $50 ne. So ina holding wani coin guda ɗaya saboda na yi wani demonstration a wancan class da muka yi. To let's say a ce yanzu muna so mu siyi crypto. Abinda kawai za ka zo nan, ba depositing za mu yi ba, za mu ce buy crypto. Sai ka zo ka danna buy crypto. Misali ka danna a buy crypto, to sai ka zo nan gurin. Kun ga nan na yi KYC document, yana nufin cewa na yi a verifying ɗin. Sai ka zo nan gurin da kake gani, gashi nan euro, sai ka ɗan taɓa wannan arrow ɗin, zai kawo maka fiat kala kala da muke gani. Ga su nan Australian dollar, BDT, waye waye, GSS, in Ghanaian cedis ma za ka siya da shi, in British BB, in euro ne. To bari in ɗauka cewa zan siye shi da dollar. Ga kuɗaɗe nan kala kala da muke gani. To zan yi amfani da USDT, sai in zo in taɓa USD. Na riga na taɓa USD. To abin da zan yi kawai, in dai nan kamar P2P ɗinsu ne, ga wani yana so ya siyar mana $1 1.4 USD, zai bamu, zai siyar mana akan wannan. Ga amount ɗin da yake so, $500 to 5000. So wannan abinda in muna so mu trade da shi za mu iya. In muka taho nan za ka gani da ka jawo sama zai nuna maka. To shi wannan yana amfani da Payeer, yana amfani da Advance Cash, yana amfani da ainihin Perfect Money. So wanne za mu ɗauka? Sai mu ce let's say a ce duk ba su muke buƙata ba. To kawai sai mu zo mu danna muna so mu yi amfani da wannan, muna so mu yi amfani da Visa card slash Master. Gashi nan na danna yana tafiya. To gashi nan kamar yadda kuke gani. Me nake so na siya? Ina so in siyi misali coin ɗin da zan siya. Sai na zo na danna nan. Nan gurin za ka zo nan gurin sai ka danna. Sai in ce ina so na siyi misali USD. Misali ina so na siyi USD, gashi nan na zaɓa. Ina so na biya USD a bani misali Tron. Ka sai Tron a nan ya fi sauƙi ko USDT, amma ka sai Tron shine saboda sauƙin transfer. To sai kawai na zo nan gurin. To wannan ga waɗanda lissafi yake ba su wahala wajen how many dollar za su saka a cikin su cinye limit ɗinsu. To da ka zo ka rubuta $100 normal na limit ɗin katinka, za su yi including charges da komai a tattare da shi. To kawai sai yanzu in sa misali $100. Na rubuta misali $100 a nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, Makiyo, gashi nan Visa card, Mastercard. To in dai na sa $100 a nan, gashi nan zan sami 963, 963, 963 Tron. Za a tura mani 963 Tron. To gashi nan har service ga har komai gashi nan. You will get $100 total including fees shine 963. To muƙaddara cewa wannan shine abin da nake so na yi. Amma ba da shi za ka yi wannan ba, gashi nan dai transaction wannan ɗin, sai na ce yes. Na riga na ce yes. Wannan disclaimer ne na you are about to access the third party. Kun gani, third party, sai na danna yes, sai na danna OK. To na danna OK, gashi nan purchase with credit card ya riga ya tafi. Wannan shine yanda ake amfani da kati a siya da wasu abubuwa. Gashi nan abin da kuke gani, buy crypto, sai ka danna agree. To amma kun gani Makiyo ne, Makiyo su ne waɗanda third party ɗin da za su yi amfani da wannan ɗin. Sai in danna buy misali. Gashi na danna buy. To abin da zaka fara yi shine zaka sa number wayarka, za su turo maka da verification code. Sai ka danna send code.
Ka danna, sai kai kuma a verifying cewa you are not a robot. Za ka zaɓi ainihin bus a nan, ya danganta da me suka ce ka zaɓa. Shi nan ka zaɓa, ka danna verify. Gashi nan, sai na ce send code. To gashi nan yanzu an turo min da code ɗin, yanzu zai shigo kamar yadda kuke gani. Muna jiran shi ya zo. Eh, awwala. Muna jira, muna jira, muna jira. Ok, gashi nan an turo min da code. Zan yi pasting ɗinsa. Na yi pasting yanzu. To gashi nan zai tafi. So amma saboda yau, to gashi nan ya tafi. Kun gani? Kun ga? To a nan sai na zo sai na ce zan yi adding new card. Kawai sai na danna new card. To za ka iya amfani da Google Pay ka biya, za kuma ka iya danna new card, sai ka shigar da komai, everything na katinka. Da ka gama shigarwa, kana dannawa, $100 direct za ta tafi, za a baka 963. To 963, bari mu koma Binance mu gani na Tron nawa ake siyar da shi. Ba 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 ba. Binance gani, 963, 963 a Binance nawa za mu samu? Kawai sai mu zo nan, sai mu rubuta TRX, gashi nan Tron USDT, sai mu ce buy, sai mu dawo kan sell. Misali sai mu ce to muna so mu siyar da 963. Kun ga shine zai ba mu USDT 996.1 USDT. Shine abin da za mu samu. Za mu samu 96.1 USDT. To idan muka samu wannan 96.1 USDT ɗin, idan fa muka koma cikin a P2P kuma muka siyar, misali mu gani, mu dawo nan P2P mu ga 96.1 USDT, mu ce za mu siyar da 96. Misali za mu siyar da 96.5, limiting 30,000. Danna okay, yes. Bari mu ce za mu siyar da 96, 96, 96 USDT. Kun ga abin da za mu samu, 53,856. To wannan shine abin da zai bamu, kuma ita ce hanyar da tafi kowace hanya sauƙi a wannan arbitrage trading. Idan har ka samu katin ka ya kai, to za mu samu ribar, saboda za su yi debiting ɗinmu a $100 nan, za su yi debiting ɗinmu wajen 46,000. To 46,000 mun sami 53, kaga wajen ribar 8,000 kenan, 8,500. To wannan amfani da wannan exchanger ɗin yana da matuƙar amfani, kuma yana da sauƙi wajen samarwa, wanda insha Allahu shine ƙarshen bidiyon mu. Ga wanda bai gane ba ko yake da tambaya, zaka iya tuntuɓa ta a wannan namba 067063694038. Wannan.